Gani na Allah ya bani dama na gamu da Alhaji Ibrahim Kabir Masari daidai lokacin da ake ta cewa ana ta neman wanda zai maye gurbinsa. Alhaji Ibrahim, me za ka faɗa kan wannan maganar takararka ta mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ne?
To, ban san menene kake so in yi magana a kan shi ba, Malam Nasiru. So buƙata in yi zarfafi in yi magana da abin da ba ita kake magana. Ka yi tambaya ɗin sosai, in fahimci me yi tambaya ɗin, sannan sai in amsa maka.
Wato ma'ana, Alhaji Ibrahim, ana ta kawo sunaye na gwamnonin jihohi da wasu manyan mutane cewa su ake so su maye gurbinka a wannan batun mataimakin ɗan takara ɗin na Tinubu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni dai ban nemi takara ba, kuma mataimaki ba a takarar shi. Mataimaki ɗan takara shugaban ƙasa da shugaban ƙasa mai ci da jam'iyya su ne za su yanke shawarar wane ne wanda ya kamata a ba, sai ku gwamnoni jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin shugaban su na jam'iyyar APC, ina ganin su ne waɗanda suke, idan shugaban ƙasa da ɗan takarar shugaban ƙasa sun zauna sun yanke hukuncin abin da za a yi, to za a kira ainihin su gwamnonin ta wannan hanyar da na gaya maka da kuma ainihin jam'iyya, a zauna a fitar da wannan matsayar da shugaban ƙasa da ɗan takarar shugaban ƙasa suka cimmawa, insha Allah.
Amma Alhaji Ibrahim, kai ba a tuntuɓar ka a nemi goyon bayan ka cewa ka mara wani daga cikin waɗanda ake jin za su mai gurbin naka waje su ɗan ka taimaka musu, ka ɗan yi musu kamfen don su samu wannan matsayin?
Ai ni duk wanda ya san tsari na, bani shiga abin da ba a sanya ni ba. Ni in ce halakata da ainihin ɗan takara ne, kuma shi ya gana dace, kamar yadda na taɓa gaya maka, yake ganin na cancanta, yake ganin ina da amincin da zan iya yi mashi abin da yake so in yi mashi a duk lokacin da ya kamata. Saboda haka ina jiran lokacin da shi ya yanke shawara da shi da shugaban ƙasa mai ci ya ce mani ga abin da za a yi, so sannan ne zan yi aiwatar da duk abin da yake so in yi, matsawar ba abu ne wanda ya saba ma addini na.
Alhaji Ibrahim, a kusa da ƙarshe, ya kake ji a ranka ne da aka baka wannan matsayi? Na taɓa mama wannan tambayar. Kace kusan a wuni kana ta fama da wayar ma kawai ta zama maka aiki.
To, alhamdulillah, ina yi ma Allah godiya, kuma ina yi ma ainihin ɗan takarar shugaban ƙasar tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, Alhaji Sanata Bola Ahmed Tinubu godiya, kuma ina mishi fatan alkhairi, ina yi ma jam'iyyar APC fatan alkhairi, ina yi ma ainihin tarayyar Najeriya fatan alheri tare da shugaban ƙasar Najeriya mai da ke kai yanzu. Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimake su, a yi zaɓe lafiya, a yi ingantaccen zaɓe wanda duniya gaba ɗaya za ta yadda da ingancin shi. Kuma Ubangiji Allah ya sa jam'iyyar APC ta sake kafa gwamnati a 2023. Allah ya sanya jam'iyyar APC ta samu nasarori bisa kan dukkan abubuwan matsalolin da suka shafi koko suka damu 'yan Najeriya, kamar harkar tsaron nan da harkar tattalin arzikin ƙasa, wanda yake ma wannan ba wai a Najeriya kaɗai ba, kusan duk duniya ne, da ainihin harkar tattalin arzikin ƙasa, a tattalin me yake da suna, harkar tattalin arziki da harkar tsaro, duka kusan duk duniya ne, amma dai kowa kan shi ya sani. Don haka mu na Najeriya muka sani, kuma muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu iko kai tun kafin ma a kai ga zaɓe, Ubangiji Allah ya kawo ma wannan gwamnati nasara, a ƙara samun nasara a kan nasarar da ake samu bisa kan waɗannan mutane waɗanda suka hana Najeriya zama lafiya.
Alhaji Ibrahim, tun da ta nan ka bullo, ga wayannan sunaye: gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i, gwamnan Borno Umara Zulum, gwamna na Filato Simon Lalong, tsohon gwamnan Borno Kashim Shettima. Irin waɗannan sunaye, wanne ne fi burge ka a ciki?
Duk.
Duka ba wanda yake burge ni sai wanda ainihin Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari retired suka yanke shawara, suka ce ga wanda suke ganin cewa ya fi cancanta ya tsaya ma ya taimaka ma ainihin ɗan takarar shugaban ƙasa. So shine ya fi burge ni. Kuma ina ganin ba magana burgewa ba ne ba, yi magana ce ta wane ne wanda ake ganin yana da aminci kuma yana da amana kuma zai iya aikin da ake so ya yi. So shine, ba magana ba ce ta wai wanda ya fi burgewa, ba magana burgewa ba ne ba. Wane ne wanda zai fi burge 'yan Najeriya? Wane ne wanda zai fi taimaka ma ainihin shi shugaban ƙasarmu mai jiran gado in Allah ya sa muna raye? Wane ne wanda zai fi kawo ma ainihin jam'iyyar APC nasara? I think shi ke da muhimmanci, ba maganin wanda zai fi burge Ibrahim ba.
Shikenan, Alhaji Ibrahim, a ƙarshe baki ɗaya za ku kara da jam'iyyar PDP ta dage, NNPP ma ta dage, kusan ana cewa kuna nema mako haɗa kai watakila da ita. Ya kuke jin kanku ne a wannan takarar? Kuna ga za ku lashe ne kamar yadda shugaba Buhari ya lashe a 2015, ku kuna da ƙalubale?
Insha Allahu, ba duk abu na duniya wanda zai alkhairi ai ba wanda baya da ƙalubale, amma dai ƙalubale ne wanda yake insha Allah cikin hukuncin Allah zai zo mana cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi, kuma za mu samu nasara in Allah ya dan lokacin yayi da izinin Allah.
Alhaji Ibrahim Kabir Masari, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.